Rundunar 'Yan Sanda na Jihar Gombe ta tabbatar da kama wasu da ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban, ciki kuwa har da tsoho mai shekara 60 da ake zargi da haɗa baki da wasu matasa don su yi garkuwa da wani bawan Allah wanda ake ganin cewa mai hannu da shuni ne. Kuma akwai dabi a tsakaninsu. Ku biyo mu don ku shaida da wasu da muka tattauna daga cikinsu. Sunana Ibrahim Ismail daga jihar Gombe.
Me sunan shi?
Suna? Sunanka?
Alhaji Gambo. To, kidnapping na dai na waya hakan ga dai mun kai, amma ba mu anshi kuɗi ba.
Eh, amma kun kire shi kun ce za ku karɓi ya ba ku miliyan 4 ko kuma ku kashe shi ko?
A'a, ban ce a kashe, ban ce a kashe ba. Ga wanda ya ce can, ga wanda ya yi maganan nan.
To kai ya aka yi aka kawo ka?
Ni lamba ɗaya ni bayar.
Lamba?
Eh, ta ɗan uwa ta wannan Alhaji Mamman ba.
Eh.
Kai ka
ba da lambar shi?
Eh.
Ka ce a zo a ɗauke shi yana da kuɗi.
Eh, ni dai na ba su lamba.
Ka ba su lambarsa a kan su kira shi su yi kidnapping ɗin shi?
Eh, su aza mai 'yan kuɗi haka.
To yanzu shekarunka nawa kuma 'ya'yanka nawa?
Shekaru 65.
To ka taɓa kiran wasu kamar haka?
Hayo, ban taɓa ba wallahi.
To ya kuka yi in aka ɗauke shi ya ba da miliyan 4, nawa za a baka?
Ni ko kobo ma. Ai bai ma an ka dawo ya dawo wannan ya ce ya dawo 3,000, ni ce to hacciya ni ma dai a rabu da shi.
To.
Amma da farkon kuna gaba ne da shi kake jin haushinsa har ka sa a zo a masa wannan aiki, ko kuma me ya faru?
Ma muna gaba dai. Amma ni ban taɓa ba wallahi in ban da ran nan.
Menene sunanka?
Sale Buba.
Me ya faru?
To, abun da ya faru, wannan dattijo ya karɓi lamban Alhaji. Da ya karɓi lamban Alhaji.
Alhaji wa?
Ya faɗa mu Alhaji Muhammadu. Yauwa, da ya ba sai ya tura Gero. Gero sai ya turo muna lamba. Ya ce za mu kira Alhaji Muhammadu. To da muka kira sai na ba wannan lamba. Wannan da ya kira shi ya ce ya ba shi miliyan 4. Daga baya sai na ce Fulani jeji ba wanda zai ya baka miliyan 4 a karo ɗaya. Ba mu san tsakanin su yanzu mahassada ne. Ka in Alhaji ya iya ya ba da abun da zai bayar. Ni daga baya na yi magana da Alhaji, duk abun da bai wuce ƙarfinka ka bayar. Ni kan dama na faɗa Alhaji na ce maƙwabcinka ne.
To duk da haka za ku yi kidnapping ɗin shi?
Eh?
Ko kuma bashi kuke bin shi?
Nawa aka ba ku to?
Ba abun da ya ba mu.
To me yasa kuka shirya wannan tsarin?
Wannan dattijo me ban san su, dukkan su ba wanda na sani banda wanda ya turo min lamba.
To da ya kama number me yasa baka ƙi ba sai ka karɓa?
To ni dai na karɓa, wannan sai ya ce ni da na ce min ina tsoro ma, wannan ya ce dai shi zai jarraba.
Irin haka?
Wallahi ni ban taɓa, dukkan mu nan wani da wannan ba wanda ya taɓa.
Ga ka a hannun 'yan sanda, me za ka ce yanzu?
To yanzu kan sai Allah.
To yanzu misali ana maganan cewa Fulani an san su ne da kiwo da kuma yin harkokin da yake gabansu. Ya ka ji aka ce an kama mutum kaman ka kuma Bafulatanin jeji yana aikata irin wannan?
To wannan ƙaddara ne dattijo. Abun Allah da ya ɗora ma ba abun da ka iya. Eh, ƙaddara.
Kana da shanu?
To, ina da ɗan iri.
Kuma kake yin kidnapping?
To.
Kai kuma fa?
Ni sunana Muhammadu, Muhammadu Isa.
Yi mana bayani me ya faru.
Abun da ya faru ba, shi kaga wannan dattijon nan shine Alhaji Gambo. Shi ni kan ban san shi ba, ban san asalin ainihin su ba, ba wanda na sani a cikinsu. Kaga dogo wannan shi na sani. To shi ne Gero ya turo mar lamban abin nan, lamban dattijon nan. Da ya turo wa lamban dattijon nan sai ya ce ga lamba Alhaji Muhammadu. Ga ƴan uwan shi nan ya turo lamban shi akan a kira shi. Ya ci amanar shi, shi dattijo wannan. To da ya ce haka, ya ce amman shi yana so a kira shi a ce masa ya kawo kuɗi. To da na kira shi, ya ce min a yi haƙuri. Na ce to ni dai ba ni da laifi a cikin wannan lamari. Ni ban san ka ba, baka san ni ba.
Kawai 'yan uwanka ne suka ma hassada suka haɗa mu. Kuma ni aikin nan ban taɓa yin shi ba. Kawai ƙaddara ne.
Wani aiki?
Eh?
Wani aiki?
Wannan na kira waya ɗin.
Kidnapping?
Eh, ban taɓa yi ba.
To, ci gaba.
Ko sau ɗaya ni ban taɓa yi ba.
Da kuka kira shi?
Da muka kira shi muka mar bayanin kuɗi, ya ce a yi haƙuri dai, a yi haƙuri. To abun da na yi da shi kenan. Kuma ga asalin dattijon da ya ce a kira shi.
To ya aka yi 'yan sanda suka kama ku?
Ya?
Ya aka yi har 'yan sanda suka kama ku?
To, ni kan dai ban san yadda aka yi ba. Muna kwance aka kama mu.
A gida?
Eh.